To fa, rahotanni guda biyu sun same mu game da shari'ar malamin addini Abdul Nasiru Kabara, biyo bayan zarginsa da ake da yin ɓatanci da kuma tunziri. Rahoton Ɗan Bala, ma'aikaci a shafin jarida rediyo na Facebook, rahoton nasa ya fara kamar haka. Kotu za ta faɗi yiwuwar ba da belin malamin addini Abdul Nasiru Kabara a zama na gaba. Rahoton ya fara da cewa a ci gaba da shari'ar malamin addinin Musulunci Sheikh Abdul Kabara, Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya bayyana cewa zai faɗi ra'ayinsa akan belin malamin a zama na gaba. Ya faɗi haka ne a yayin da lauyan malamin ya buƙaci kotu da ta ba da belinsa duba da matsayin da aka kawo a cikin shari'ar yanzu. Yadda bayanin lauyan malamin ya fara da cewa, kafin a tashi ina da roƙo, roƙon namu shine a ɗagawa ta baya kusan 2 ko 3 da suka gabata. Kotun nan ta ce insha Allah za ta duba yiwuwar ba da belin wanda ake ƙara. A matsayin da muka isa yanzu muna roƙon kotu da ta ba da belinsa. Bayaninsa ya ci gaba da cewa duk sharaɗin da kotu za ta saka wanda ake zargi zai iya cika su da yardar Allah. Shi fa hurumin ba da beli iko ne na kotu, wannan shine roƙonmu, in ji barista Awal Muhammad, lauyan da ke kare Malam Abdul Jabbar. A nasa ɓangaren lauyoyin gwamnati ta bakin barista Sa'idu Shu'aibu San ya yi suka akan wannan roƙo na ba da belin malamin, yadda bayanin sai fara da cewa muna nan kan bakar mu ta suka. Dalili na farko shine tuhumar. Tuhuma ce da ta danganci za ta iya zartar da hukuncin kisa, saboda haka ƙa'idar doka ta ACJL a shekara ta 2019 ba a ba da beli. Na biyu kuma shine ma na ƙarshe, har an shiga gaɓar kariya babu wani dalili da ya nuna za a iya ba da beli. Ita dokar ACJL sahe na 171 cewa ta yi, wanda ake tuhuma da in an tabbatar da cewa hukuncin kisa ne ba za a bashi beli ba. Don haka ba mu yarda a ba su wani beli ba, ina roƙon kotu da ta yi watsi da roƙonsu, in ji barista Sa'id Shu'aibu San. Lauyan wanda ke ƙara ya sake mai da martani da jaddada roƙonsu akan neman belin wanda ake ƙara, wato Malamin Abdul Nasiru Kabara. Sannan baristan da yake kare malamin ya ci gaba da cewa, ai dokar cewa ta in an tabbatar to ba wanda zai tabbatar in ba wannan kotu ba. Kundin tsarin mulkin ƙasa sashen 36 ƙaramin sashe na 6 ya bayyana cewa duk wanda aka kawo kotu ba shi da laifi, kotu ce kaɗai za ta tabbatar. Sannan ci gaba da cewa saboda haka sukar da suka yi muna roƙon kotu da ta yi watsi da shi, ta amshi wannan roƙo namu ta ba da wanda ake ƙara a hannun beli, in ji barista Awal Muhammad. Yayin da kotu ta yi haka, mai shari'a alƙali Ibrahim Sarki Yola ya ce zai faɗi matsayinsa akan wannan roƙo na beli. Yadda yake cewa dangane da wannan roƙo na bar shi ba zan ce komai ba yanzu saboda lokaci ya ja, sai rana ta gaba ranar 31 ga watan 3 a shekara ta 2022 in Allah ya yarda, ji mai shari'a. Yadda daga ƙarshe ya ɗage zaman shari'ar zuwa ranar Alhamis 31 ga watan 3 a shekara ta 2022. Sai ku ci gaba da sauraron mu domin jin yadda za ta kasance a shari'a ta gaba. A wani rahoton kuma shi ma dangane da wannan rahoto daga ɓangaren ɗan Bala ma'aikaci a shafin jarida rediyo na Facebook ya sake kawowa rahoton kamar haka. Shari'ar Abdul Jabbar, malamin ya yi wa masu ƙararsa gyara akan tuhumar da suke masa a gaban kotu. Malam Abdul Jabbar Kabara ya yi wa waɗanda suke ƙararsa gyararraki a tuhumar da aka gabatar a gaban kotun kansa. Malamin ya yi hakan ne a yayin da yake kariya akan abin da ke ƙunshe a cikin tuhuma ta uku da aka gabatar wa kotu. Gyaran da malamin ya yi wa masu ƙarar nasa shine kamar haka. A ƙarshen ƙarshe da masu gabatar da ƙara suke cewa a wannan magana ta korewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙazanta ne da na yi ya saɓa da sahe da suka dogara da shi. Ina tabbatar musu ƙa'ida ta shari'ar musulunci da suka ambata. Ƙarƙashin maganar bata yarda da taɓa ran musulmi ba sai idan ƙa'idoji na taɓa ran nasa sun cika cif. Sannan ya ci gaba da cewa don haka a cajin ya zama dole su ambaci nau'in ɓatancin da ake zubar da jini a kansa, duba da hadisi na 437 cikin Bukhari da ma'i lamba ta 1801 cikin Muslim, inji Malam Abdul Jabbar. Malamin ya bayyana cewa abin da yake wajibi bayan tantance wannan wani irin nau'in ɓatanci ne shine manufar wanda aka jinjina faɗar ɓatancin.
Ya kafa hujja da hadisi na 2744 cikin Sahihul Muslim. Sannan ya ci gaba da cewa ya wajaba kafin su kai ga rubutu a wannan sahin su tabbatar da cewa mai yin wannan furici ba bisa ga dole yayi ba, bisa daɗin ra'ayi yayi. Sharaɗin na cikin Alƙur'ani a Sura ta 94 aya ta 106. Ya kamata su yi la'akari da cewa musulunci ya gina akan adalci Magami, ba wai ga musulmi ba kaɗai, har da kafiri. Don haka a cikin Alƙur'ani Suratul Isra'i aya ta 15 Allah ya ce, ba ma kasancewa masu azaba har sai mun aiko muku da manzo. Sannan malam ya ci gaba da cewa ko da a cikin karatuttuka na ba na cewa wanda ya ji kuskure na ya zo ya gyara min, balle na faɗa. Wannan aya tana wajabta cewa sai an bi wannan rukuni, an yanke hanzarinka, sai waɗannan abubuwa sun haɗu, a nan ne za a tuhume ni a taho da ni kotu. Wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan da aka yi, wannan shine sukata akan ƙunshin tuhuma ta uku, in ji Malam Abdul Jabbar. A zaman na yau malamin ya yi kariya ne akan ƙunshin tuhuma ta uku, wacce aka ɗauke ta da cewa malamin ya yi amfani da lafazin faɗe da kuma ƙwace da nasabtawa hadisin Bukhari da Muslim. A cikin kariyar tashi ya ambato manyan limaman musulunci da ya ce su ma duka sun kawo dalilai na haramta wannan aure da suka rawaito wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya yi da Nana Safiya, kuma sun tabbatar da cewa ba a yi haka ba, kamar yadda shi ma yake korewa. Daga cikin limaman ya ambaci limamin mazhabin Malikiya, Imam Malik, Abu Hanifa, Laisu bin Sa'ad al-Misri, Ibn Shubruma, Muhammad bin al-Hassan Asbani, Zufar bin Huzail, Ibn al-Murabidi, Abu Ɗayyib At-Tabarayi da kuma Jabir bin Zaid. A zaman na gaba, malamin zai ɗora ne daga kariya akan ƙunshin tuhuma ta huɗu da ke jerin tuhume-tuhume da aka gabatar a gaban kotu a kansa. To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci akan wannan shari'a ta malamin addini Abdul Nasiru Kabara, biyo bayan zarginsa da ake da ɓatanci da kuma tunziri. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin yadda wannan shari'a za ta kasance a zama na gaba. Mun gode da sauraron wannan shiri, idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.